Rahotanni daga jihar Zamfara sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kai hari a ƙauyen Kade. Harin da aka kai a Mada a ƙaramar hukumar Gusau a daren Lahadi ya fitar da jama'a daga cikin hayyacinsu saboda fargaba. Wani mazaunin yankin da ya nemi a ɓoye sunansa ya shaidawa manema labarai cewa harin ya faru ne da misalin ƙarfe 3 na rana. Rahotanni sun nuna cewa mazauna ƙauyen na cikin harkokinsu na yau da kullum sai kawai 'yan bindigar suka mamaye su suka buɗe wuta ba tare da ɓata lokaci ba. A yayin da jama'a ke gudun neman tsira ne kuma aka kashe mutum uku har lahira tare da jikkata wasu guda uku a gefe guda. Bayan samun rahoton harin, haɗakar jami'an tsaro da mafarauta daga yankin an tura su cikin gaggawa zuwa unguwar Kade. Rahoton ya ƙara da cewa kafin jami'an tsaro su kai su isa ƙauyen, 'yan bindigar sun yi layar zana bayan sun kammala ɓarna a yankin. Jami'an tsaro sun tabbatar da cewa gawarwakin waɗanda suka mutu da kuma waɗanda suka jikkata an garzaya da su asibiti domin a yi musu binciken likita da ba su kulawa ta gaggawa. Sannan wani jami'in tsaro da ke da masaniya kan lamarin ya ce an ƙara ƙaimi a sintirin haɗin gwiwa a yankin domin daƙile yiwuwar kawo wani harin. Sannan ya ƙara da cewa ana ci gaba da zurfafa bincike domin a gano waɗanda suka aikata wannan ta'asa tare da kama su. Jihar Zamfara na daga cikin jihohin da ke fama da matsalar 'yan bindiga, musamman a yankunan karkara, inda ake kai hare-hare kan al'ummomi da sace mutane don neman kuɗin fansa.